Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan sallama irin ta addinin Musulunci, a yau ne muke tafa da wani shahararre ko kuma in ce ingantaccen maganin gargajiya wanda ake kawo shi daga ƙasar Ghana. Wannan maganin ba wani magani bane illa a bazuka. Wannan maganin da gani a nuna sunan shi bazuka. Gaskiya magani ne wanda yana da mahimmanci sosai ga rayuwar ma namiji. Wannan maganin yana magunguna sosai da sosai kamar yadda kuke ganin shi a hannuna. Magani ne wanda yake lita 2 ne, lita 2 ne a ciki, kuma ana shan shi da safe kofi ɗaya, da daddare ma ana shan kofi ɗaya. To wannan maganin da kuke gani a sunan shi bazuka, ana kashi daga ƙasar Ghana, kuma magani ne wanda gaskiya yake maganin sanyi. In dai maganin sanyi ne na wanda yake damun namiji, to in Allah so ya yarda, in dai ya amfani da wannan maganin zai samu biyan buƙata. Maganin za ga cewa yana increasing sperm, yana increasing sperm na namiji, ma'ana yana ƙara mani na namiji. Sannan kuma bayan wannan magani ne wanda in mutum yana da irin motsatsen gaba hakan nan, to in dai mutum zai ringa amfani da shi, insha Allahu zai samu biyan buƙata. Ma'ana wannan motsewar ta gaban za ta kasance ta janye, insha Allahu mutum zai samu gaban shi daidai kamar yadda yake da. Sannan magani ne wanda yana ƙara danƙon ƙauna tsakanin mutum da matar shi, domin inda mutum zai amfani da wani maganin, Allah ya soya da duk rashin kuzarin shi zai yi kuzari sosai. Kuma duk wani zafi, iri zafin ya ciki haka nan, da kuma sanyi, irin a ce sanyi yana sa ka irin ka dinga jin ƙaiƙayi haka nan a jikinka, ko kuma ka dinga jin wasu gaɓoɓinka suna damun ka, to in Allah ya soya da zaka amfani da wannan maganin zaka samu biyan buƙata. Sannan akwai mata ma su ma in dai za su yi amfani da shi, insha Allah su ma suna samun biyan buƙatar su wajen maganin infection. Infection wani za gani wani farin ruwa ko kuma wani abu yana fitowa daga al'auran mace, insha Allah in dai za ta yi amfani da shi to za su samu biyan buƙata. Ko kuma ɗaukewar sha'awa, mace ta ji baki ɗaya ba ta da sha'awa ko wasu abubuwa haka nan, insha Allah in za ta yi amfani da wannan maganin, da safe mace ta yi amfani da kofi ɗaya, da daddare ma mutum ya amfani da kofi ɗaya, in Allah da mutum zai samu biyan buƙata sosai. Wannan kuma in Allah ya so yadda za mu faɗi lambar wayan mu, da mu ma kamar nan branch ne hakan nan. In Allah da wanda yake son maganin, in dai kira ma wannan lambar zai same mu, domin maganin yake kashi daga Ghana, amma akwai lambar waya wanda ta yan nan ce, kamar mu ne muke kamar distributing maganin a nan. So wannan ita lambar waya, insha Allah kana neman wannan maganin wanda ake kiran shi bazuka, zaka same shi insha Allah. Lambar waya da zaka kira insha Allah in kana son wannan maganin, zaka kira wannan lambar 081 081, sai ka sa 6161, sai ka sa 26, sai kuma 91. In ƙara gaya muku, 081 61 61 26 91. Insha Allah wanda ka kira wannan lambar, insha Allah za mu san, insha Allah in a nan garin Kano kake, za ka faɗi inda kake, insha Allah za mu kawo maka. Kuma shi maganin sanyi dama, insha Allah inda mutum ya so ya amfani da maganin, ya kasance ya sayi guda biyu, in yana amfani da shi ya sha, matar shi ta sha ɗaya, shi ya sha ɗaya, insha Allah za su. Saboda maganin sanyi inda mutum zai amfani da shi, yana da kyau in yana amfani da ƙwaya ɗaya, ya siya matar shi ita ma ta yi amfani da ƙwaya ɗaya, su biyu su dinga sha kenan, insha Allah za a samu biyan buƙata. Kuma kowa in ma rashin kuzari ne ko na abu, insha Allah za a samu. Mace kuma da ɗaukin sha'awanta ko kuma ta ji ba ta sha'awa, ita ma in za ta amfani da shi, insha Allah za ta ƙara ni'ima da kuma kwarjini a wajen mijinta insha Allah. So wannan lambar ce za a kira mu. In kuma a wajen Kano kake, in kira lambar, insha Allah in ma kana son magani ne, za mu iya zuwa tashar mota mu je mu ba masu turawa su tura da maganin, insha Allah a tura maka, kuma za ka samu maganin a hannunka. Maganin abin da ake sai da shi, in dai ka kira mu, insha Allah ba wani damuwa ba ne ban Allah so da za mu gaya maka. Kuma ba wai magani wanda za ka ce akwai tsada ko na abu ne, magani wanda kowa zai iya amfani da shi kuma kowa zai iya siya insha Allah. Duk ƙarin bayani sai a kira mu ta wannan lambar da muka faɗa. Na gode.